Ki babana, Allah sarki babana, in na ce maka babana, ka bi ni ka ce ya ɗana. Babana, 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 babana. Baba!
I am one. Ka san Allah ɗaya ne?
Dama ai Allah ɗaya ne. Ai da ala ka ce zai nuna ma ala guda 100 a cikin mu ma akwai ɗaya.
Labari mai tafiya da takaddama bisa salon nishaɗi mai taken Gundura.
Gonar wa ka je ka ɗebo rake?
A'a, baba, sai dai ka ce gonar wa ka je ka siyo rake.
Ya je ya ƙara bulbulo wata akan kwantar ta jiya.
Kowa ya ce yana can ganin bacci na, to zai yi asarar nashi.
Asarar nashi.
Labari Dan Azumi Baba, tsabtace shirin Ahmad Mai Ɗorayi.
Biyar nawa ce a cikin 30?
Biyar biyar, kai zaka lissafa da kanka, ba ni zan lissafa.
Biyar biyar nawa ce a
Na ce kai zaka lissafa, ba ni zan lissafa ba.
AUK Entertainment, zabarin jigon shirin sa.
Biyar ka zo kai ma ka samu biyar kuma. Gama kuma.
Ya zo da salo, ya tarwatsa su, ya kaɗa su. Waye?
Allah ya kawo mu.
Wannan waƙa gaba da yawa take. Ko nan gaba in an ka ɗau mutum, kowa ya san ciwon lafiya. Ka daina shige da fice ta tsakanin motoci, in ka kashe ni ka yi wa mutane a.
Ya ɗauki numfashinsu, ya sakar masu kumurcin maciji, ya tarwatsa su da salon wata yaudara. Waye?
A makin ihun kwarto, kowa ya san surkata ce ke sai me.
Shiryawa shirin Awwal Uba Kwakwatawa, ba ta umarnin shirin yana fita ta hannun Nura Shirin.
Wai har yanzu kana tunanin akwai soyayyar ka a cikin zuciyata? Ko a yanzu na bar gidanka, ina sa rai Gundura shi zan aura.
Sahura ne mata miji.
Mu Waye shi?
Miji. Gundura.
Gumme?
Gundura.
Yanzu fi sabilillahi ki Muhammadu Sani ki so wani gundura.
Kai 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 kai, karfa karasa cikin.
Duka tana faruwa ta cikin jigon shirin mai suna Gundura.
A wai yanzu kana nufin dan zan je unguwa sai na gaya maka?
Lafiya? Me za ka yi ne?
Menene haka?
A ruwan wankan nawa?
Ke damun ka ne?
Gundura.
Ita mace sutura ta ƙwaya biyu ce kacal, daga wato ainihin ɗakinta wato sai ainihin kabarinta.
Gundura.
A'a ba kanka je ba. Kai na je, kar fa ka je fa. Wayo!
Gundura, nema shi ka kalle shi.
Da ku da 'ya'yanku kun sa kanku a cikin wani hali sakamakon kuna zargin cewa kun aikata min wani laifi.
To bari ka jin gaya maka, ba komai ba ne yake damun mahaifinku illa baƙin cikin abin da kake yi masa.
Babu wanda zaka gaya wa damuwarka wanda ya wuce ni.
Baya jin daɗin komai a duniya.
Ni kuma ba zai yiwu an bani amana na ɗauki makullin durowa kuɗi na baka ba.
Wannan dukiyar dukiya ta ce. Idan kuma kaga cewa wani tsarin bai ba, ka bi wani sarkin.
Za mu fita mu bar muku.
It's 2018. To make the year lively, Mia Enterprises bounces back with a suspense-packed thriller. Wasiya 2018.
Idan Allah ya daure na, ko da ɗaya daga cikin ku a nan yana raye, to kar a raba gado na.
Ai Allah kaɗai shine son waye gawan fari.
Saboda a cikin mu akwai bara gurbi, kuma dole sai an cire shi.
Amma yaya makomar wacce bara gurbi ta fito daga ɓangaren ta?
He has two wives, two sons, each son from each wife. Wasiya 2018. He's excessively stubborn, bullheaded, cantankerous, hard-nosed, uncompromising, and bulky.
Kinga, ba zan iya rayuwar talauci ba.
Wannan shine sakin na hannu kamun na guje.
Wasiya 2018.
Babu wacce Alhaji ya aura tana matsayin bazawara.
Kin tabbata har ga Allah.
Ke ko ina kike?
Wannan magana da kika faɗa haka take?
Ba tambaya nake miki ba.
Wannan shine iya gaskiyar maganar da za ku iya faɗa ko da an je kotu.
To Alhaji Abbas, ƙaryar me zan yi kuma?
Ana makallanta fa a matsayin wacce ba ta da tarbiyya.
Kai ma baka da tarbiyya.
Ki haƙuri.
Wasiya 2018. Introducing fresh face, Nur Hassan is broad-minded, complacent, compliant, willing, yielding, cooperative, compassionate, submissive, and obedient. Wasiya 2018.
Ai ba abun mamaki bane, iyayenmu ma baka raga musu ba.
Dan Allah dan Annabi duke ni in gane cewa ƙarfinka ya isa, kai ma ka kawo ƙarfi.
Kawai cikin biyu ya zaɓi ɗaya, ko zai aure ni ko kuma ya siya min mota. Ni na gaji da irin wannan rayuwa.
Executive Producer Ansari Abdul Qadir, Co-producer Ishak Mia. Wasiya 2018.
Ina jin nauyinka fiye da nauyin mutumin da ya ajiye abinsa na sata ya kama ni kuru-kuru.
Ai idan ka ga mutum yana kuka a gidan nan, ba sai ka tambaye shi dalilin da yasa yake kuka ba.
Wannan kukan da kika gani na yi, ni kaina ba san shi nake ba, yadda na iya ne. Ki rabu da duk abin da ya damu zuciyar mutum har ya kasance abin nan ya fito duniya ta sani.
Ina ganin kamar rikicin tsufa ne.
Duk mu haƙura da abin da Allah ya ɗoro mana.
Producer Muhammad Mia, story and screenplay Awal M. Sarki, and directed by the silent achiever Ali Gumzak Sak. Wasiya 2018.
Ranar da ake yin kyauta ake yin wauta, duk wanda ya ce ya tsinta kuɗin kintata ya yi raɗin keta, yana bambanta san zuciya danginta har da mahukunta. Ya ba mai neman ta sai dai mai zaginta, kowai ya ba kyauta rai za ya faranta.
Katalla! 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 Kaga in za ka fito ka fito. Idan kuma ka yi harama, idan ba ka yi harama ba, ni zan yi gaba saboda ina da abin da zan yi idan na tafi.
Wallahi na tafi, wallahi baba ka tafi, wallahi ba zan dinga jin kaurin talauci nan iya da Wallahi, wallahi, wallahi na tafi, wallahi, wallahi, tallahi na tafi.
Fara.
Wallahi ba sai motar nan wanda da sabir, wallahi.
Wai Honda Civic, abin da ake cewa Honda Civic.
Ha? Wallahi na sai Civic.
Ka talla, kar ka yi tafiyan nan. Idan ka yi tafiyan nan ba tare da dina ba, ba abin da zaka tarar da ka ɓacin rai sai tashi hankali da mummunan aƙiba da zaka samu. Ka ji na gaya maka.
To baba, ai an samu nasara rabi yanzu. Tunda an kwararo tawa daga gida. To kai ma sai ka cika umarninka makahu ya waiga. Ka kwarara masa tasa mu ɗauki hanya mu fara tafiya.
Haka ne.
Idan za ka iya masa albarka.
Na gode.
In ba kai kuma tawa mata isa sai mu raba ta gida biyu.
Albarkar da iyayenka suka sa ma mu datsa ta bi ka ɗau rabi ka bar rabi.
To na haka idan ka kwarara masa albarka kai ne fa da riba, dan idan tafiya ta yi daɗi kar a je a samu abin alheri ka zo ka ce a raba da kai. Dan fani na ji a jikina za mu samu manyan kuɗaɗe a wannan tafiyar.
Madi.
Na'am.
Ƙarya kake yi.
Me za ka mun ne ka matso kusa da ni?
Babana ne baya yi.
Ba abin da zan maka, amma ka sani tun da kwaɗe yaron nan ya zama abokinka ka lalata min shi. Muna zuwa gona da shi yi mun noma baya gajiya, muna zuwa isa sabe, muna zuwa ɗebo ruwa. Daga yanzu duk tafiya da zamu yi, daga na ce mun goron ruwa zamu tafi, ya dinga kunci ki ne na ɓaci rai. Abin da kai mun ka kyauta kenan. Eh.
Ka ji baba ko? Kai da hanyoyin da zaka faɗi harka ta wahala da mugun alkaba'i baba a bakinka ake ji, sai kake lallai sai ka kulla zumunci tsakanin nina da talauci a rasa wanda zai taimaki wani, ni ko kai.
Ka sani ni kake haka?
Na faɗa.
Ni?
Yanzu Madi, in ba zai samun albarka ba, tunda mahaifinka ya sa maka taka, raba ta bi ka ban rabi ka ɗau rabi mu kama hanya mu tafi.
Ka talla, kar ku tafi, kar ku tafi, kar ku tafi.
To amma tun da haka ne, ni ma zan sai in tsine maka, sai ku ruba tsiniwa gida biyu, kowa ya ɗauki rabi.
A haka ne?
Kwarai kuwa.
To ai kenan.
Haka za ku ce?
Eh mana.
Ka talla! A'a! Za ka mutu ɓacin rai. Eh, ka talla! La ilaha, la ilaha. Ba zan ƙara samu dan kaka albarka. La ilaha. Kai, kai! Ka talla!
Sai wata rana baba na barka, sai wata rana nai ma ban kwana. Ni da kai a yau mi baran baran ban kwana.
Sai wata rana mun tafi kenan.
Ban kwana. Ba ka ganewa, wallahi wallahi bari ga ma madi. In Allah ya taimaka, kaga zan sai gwangwari, zan sai gingimari, in samu shorido biredi mai kyau zan gariya.
An tsaya ne.
Ya? Me?
Wai.
Wa? Wa wai?
Kana nufin wai zan yi tsine ma ɗin?
Babana? Kai! Bari in gaya ma. Babana da kake ganin shi Malam Badamasi ba jahili ba ne. Gogaggen shahararren malami ne, don yanzu in takaita maka zance ma yanzu haka ya ɗaura alwala iya nan ya yi raka'a biyu da zungureren carbinsa iya ja, iya cewa Allah kuma arzuƙuni ɗana fil makalifatul dawowa gida lafiya garo da arziki ba tare da ɓata lokaci ba.
To, Allah ya sa hakan ce take faruwa ɗin yadda ka faɗa. Amma idan ma an tsine ɗin, ina ganin ita albarka ce ta kowa, tsinuwa kuma sai mai ita.
Kamar yaya? Wallahi ita ma tsinuwa ta kowa ce. Ai duk abin da aka yi raba daidai, to komai ya zo haka yake.
To ai shi Ubangiji ya fi rabon abin alheri.
Haka ne.
Baya ɗora wa bawa abin da ba zan iya ba.
In kaga sharri ya ce daga kai ne, alheri daga gare.
To ka gani na samo alheri daga ni.
Eh, ni ma na samu alherin daga kai. Kaga tun daga nan kar mu zo muna kukan ɗan kwikwiyo. Tun daga nan abun nan namu mu yi shi rai kantu, in Allah ya kawo babban rabo mu ma sai dai ka ji mu a local government.
Ana kuma Allah ya kawo babban rabo a gare ni. Magana ta ƙare. Idan kuma Allah ya sa ka zama shirin shuɗi kuma shikenan mu je.
Ka ji ɗan iska kautan alƙali ko? Bai bai sarki. Qur'ani mu samu mota gangariya daga nan sai gidan maman Ada. Direba ka dinga yi hankali irin wannan sai ka sa mutane goshin su ya haɗa jini da majina.
A nan za ku sauka ko?
A nan za mu sauka fa, a nan wajen.
Alhamdulillah, Allah na gode maka.
Ɗan uwa, ya na kana ta godiya Allah, me ya faru?
Ai ni tun da nake a duniya, wannan zaman ne a motar nan a tashin hankali nake wallahi.
Yaƙi aka yi a garin ku?
Me ya faru?
Ga ka kuma da surutun tsiya. Ko ba magana kai ba ka buɗe bakinka, wallahi gani nake kaman an cosa kaina cikin matsayi. Wallahi tun da nake ban taɓa jin baki mai wari irin na gayin nan wallahi.
Kai,
Ka gaya mana magana.
Za mu ci magana, mu za gaya magana.
Za mu ci kai.
Banza, kai ka gaya mana magana. Dan iskar aya a marabar hukunci na zuwa da mata sun ba kuma wallahi zai
In ka isa ka fito daga motar nan.
In ba fasa gilas ɗin nan ba Allah ya.
Kai yaro!
Ba na nuna shi sun fi su 60. Ya.
Sai suna da yawa.
An faɗa muku ko akwai abin da za ku.
A me za a yi? Ai mun ɗauka girman iyakai ne. Ashe haka ake tun daga sama har ƙasa.
Wallahi ji cikinsa yadda ka san tankin Yamaha. Dar uba.
Ya haka yi ne.
Shiga mota mu koma, kana bata mana lokaci. Ko kuma in kun isa, ku zo ƙauyen ƙwaya ku same mu, dan ba zai yi da yamman nan, ku zo ku mu haɗe wurin.
Dambe.
Same su, ya hau mota mu tafi.
Wallahi wannan umburtai isan cewar ɗan nan ne sai sun haɗa kai sun taimaka a ƙasa.
Sunan wata aljana.
Wai ita.
Sumbuka.
Wa?
Sumbuka.
Dar uba. Wallahi yadda ka
Direba, je ka ba su kayan su ware.
Direba ɗauko mana jakan ku da mu.
Goma gaba na ma za mu ɗauka. Ai kamar amarya kamar ƙawayenta, ka je ɗan ka nemi yan uwanka.
Ji kansa yadda ka san dutsen zuba.
Direba.
Kansa yadda ka san zuba.
Direba. Ku kawo mana kayan su dan Allah, ku ware wa'annan tsamaye.
Kayan mu, kayan mu, dan mai cin ka
Kai ko da ku
Ya.
Jimana, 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 jimana. Wai ka talla. Da gaske ne bakina yana wari ne?
Me yasa duk lokacin da kake magana baka taba tambaya ta meye dalilin da nake kau da kai ba sai yanzu? Da sai ka tambayi na cikin motar.
To shi wannan daga baki ne ko daga ciki ne?
Tambayi kanka.
Kana ji na?
Eh.
Ni fa ha. Wayo gajiya.
Me za mu yi?
A bari dan huta. Bari dan huta. Wai. Wace sana'a za mu yi ne? Kaga dai nan gaba kaɗan sai kuma ringin.
Shi wanda ya ƙirƙiro tafiya ai shi yake ƙirƙiro sana'a. Kai. Mutumina na gaji. To ni dai a taƙaice ma wallahi tallahi guzuri na ya ƙare dan naira ta 2,500 suka rage.
Ni kuma 3,200.
Shikenan. Sai a haɗa su a yi maja.
To wace sana'a za mu yi wacce za ta kawo mana 50,000 nan da wata ɗaya?
To mu samu gangariyar gona mu shuka kuɗin mun kuɗin su fito sai mu dinga tsitsigewa.
To.
Tsohon ɓarawo. Ai sai dai in mu faki ido mu tafi gidan 'yan caca ko gidan 'yan karta. Mu buga mu lale, mu cira mu cake mu tsaki, mu dire kuɗaɗen su fito.
Gama kuma da wanda hannunsa bai faɗa ba fa.
Sai reshe juye da mujiya.
Kamar ya?
Ka ba kanka ansa.
Kuɗi fa suna wahalar samuwa. Yanzu wani yana can a kwance idan ya zauna sai dai kawai ya ɗauka ya duba ya ga an ce miliyan 10 ta shigo a kawun ɗinsa, miliyan 5, ba ma kamar miliyan 10. Wannan lamarin yana bani mamaki.
Yo gashi a radiyo kana ji ana faɗa a birnin tarayya da shari'a biyo baya kama kai ka ji ana maganar shari'a ka kasa kuɓucewa a hannun jami'an tsaro masu bincike.
To, duk wayannan kuma ba ma an kama su ba. Kai kana yake yi wa ƙazafi.
Haka ne.
To yanzu babban abin da yake damuna wanda kullum sai na yi tunaninsa. A ce yau mu waye gari miƙe muna cikin tafiya tsinci miliyan 10.
Goma?
Kan bala'i.
Da Buhari ya da bayana.
Miliyan 10. Mai suna miliyan 10.
Shi ne na ce da Buhari ya da bayana.
Da an ga bushasha. Na yi gida da babban ƙofa. Na saka tagogi manya-manya masu gilashi. Bahon wanka. In saka tiles. In saka kujeru ɗirka-ɗirka. In saka shokin. Kadangaru duk su masa mutu.
In mala'ika ya zo ka gaya mai da shokin a gurin.
Kuma babban abin da zai baka mamaki, abin da zai ɗaure ma kai. Ɗan wace, Rahamaniya, Talba ɗan Gwamba gwamnan Gombe, da Masari.
Wanki da guga yake wannan.
Don za su mana biyayya yadda ya kamata saboda. Kuma abin da nake so na kai, zan auri mata guda biyu, ɗaya daga Ethiopia, ɗaya daga India. Sannan zan sai kujera ƙatotuwan aje ta ƙofar gida. In ci kaza, in ci shawarma, in ci dambun kifi. Daga wannan kuma rana ba wani mahaluki da zai ƙara shiga min gida ko da cikin mu ɗaya da shi, ni nake gaya maka wannan.
Kaga. Madi, kamar muna tare aka tsinci miliyan 10.
Au! Ashe ba muna tare aka tsinta.
Muna tare.
Sai in ƙirga naira wuri na wuga wuri, naira 20,000. In miƙa ma ita ka je ka ɗibi bushasha.
Ka kalli tsabar ido na tantagarya babu miss bare miss Trisha. Muna tare a tsince miliyan 10. A rasa abin da za a kallon a dungure ni da shi sai 10,000 ko 20,000.
Ka raina ne? Karanka ne ya kama?
A wannan ranar za a yi fasalin rarrabewa. Wallahi sai ne maka abin da har ka koma ga izzatu wallahi aka gane.
To me nufin ka ne wai? In ɗibi kuɗin duka in baka? Ko koya?
Madi.
In ɗauke su in baka duka ko yaya?
Madi. Na fi ƙarfinka, na fi ƙarfin
Ban wayar ba idan ka lokacin da na tsinta.
Tunanina ne bai kai sanda aka tsinci kuɗin ba.
No! A! Ni kada ka?
Ka kalli tsabar ido na saboda ka raina ni.
An faɗa.
Haba, haba, haba bayan Allah.
Wallahi
Allah ku saki. Ku bari.
Ba zan yiwu ba.
Ku bari. Eh, dan Allah ku bari. Me ku ba ƙananan yara ba da girman ku ku zo kama juwa da faɗa.
Madi, ban taɓa tunanin kai
Kuma da ganin alama cewa ku tare kuke kuma saboda Allah. Haba.
Ban taɓa tunanin kai mutumin banza ba ne.
In ba so kake kai mutumin banza, duk tarayyar da muke da kai soyayya ƙarya kake nuna min babban buri a ce ku haɗa kai da talauci ku yaƙe ni ka tsinci miliyan 10 ka kallon ka ce 20,000 ita ce za ka yi kidaya.
Yaro, yaro.
Miliyan 10 ka tsinta ka ce ita ce za ka yi kidaya. Ba ni.
To ai ni ne na tsinta. In na ɗauki 20,000 na baka ban ga abin laifi ba. Illa mai tabbatar maka cewa kai ne ƙaramin mutum sha-sha-sha mai manta kyauta. Wanda yake raina alheri.
Da a ce ba tare muke da kai ba ka tsinci wannan kuɗin miliyan 10 nan kai ko ba na tare da kai a tunanina in ka tsinta ka da kai kidaya kaso miliyan 1 ɗai ka ce bari ka tuna da ni ka challa kai wallahi bari in gaya ma.
Kai ina zuwa, ina zuwa. Na duk kuna magana miliyoyi ina zuwa. Waye ya tsinci kuɗin?
Madina
ya ina shi kai na shiga cikin lissafi.
Wa?
Na shiga kuma ka duk duniyar nan wallahi ba wanda ya sai shirin cikin wannan lissafin. Yawa. Magana ko dai yawa. Ko dai ku sa cikin lissafi ko kuma na shiga cikin lissafi. Wallahi ko ku saka ni a ciki ko kuma yanzu in kashe ku dukan ku in tafi da kuɗin gaba ɗaya.
Allah ya shaƙe ni.
Ka yi masa bayani.
Bayani kurin ka ce ina ciki.
Ka bashi ya bayani.
Bayani me? Kai.
Ka shiga ciki. Ai kana ma ciki.
Na shiga ko?
Kai alkafura ma kai ka shigo ciki. Kana ciki. Kana ciki.
Habibi masoyi na. Allah ya maku albarka dan Allah. Mu yaye majuna, mu yaye majuna. Ni ma raina ba dai ya so ba wallahi. Wallahi ba dan raina ya so ba. Ba dan raina.
Ba komai, ba komai.
Kai tsaya. Tsaya.
Je mana.
Dan uwana ne ya zaka raba mu muna tare.
Dan uwanmu ne gaba ɗaya. Kai. Da
Dan uwana ne muna tare.
Dan uwanmu dai.
Kamar ya dan uwanku.
Ya kake ma haka ne?
Dan uwan tafiya.
Abin da mun riga mun hada. Mun yarda da juna yanzu.
Ya kai makina.
Amshi. Amshi. Amshi.
Ai dan uwana ne.
Amshi. Amshi. Man turare.
Me?
Bakin shi.
Shi yasa ka ɗauko hula kake kaɗewa.
A iska ina mai bibita ne, iska ne.
Guguwa kake kaɗewa. Kar mu shiga cikin gari. Kanga. Kanga.
Kai, kai, kai. Ba za mu shiga cikin gari ba sai mu zo sai mu samu wuri mu zauna mu raba kuɗin nan. Yawa. Kuma ni abin da nake so kawai miliyan 3. Ko ku tafi da 7 ɗin ku biyu ku tafi da miliyan 7 ɗin. Kai a baka 3. Shi kuma wannan bawa Allah da ya tsinta a bar shi da 4. Ko ba gaskiya ba?
Bawan Allah gaskiya tsakani da Allah.
Kana yin wata magana. Wallahi nan sai dai in kashe ku gaba ɗaya. Ba ku san halin da nake ciki ba. Sai an kashe ku in tafi da kuɗin nan gaba ɗayan su.
Ka ga Madi. Madi, ni kalmar nan ta kisa ce ba na son ji.
Wallahi na riga na yi niyya.
Mu je in mun je ɗauki kuɗin ka bashi in raba mana da kansa.
Mu je.
Eh, in raba mana da kansa.
Kun san mu je mu.
Amma dai abun da nake
me magana kuɗi kawai.
Yanzu ma wata magana da za a mana na yi.
Ta kuɗi. In ba ta kuɗi ba ce kai ta.
To amma dai tsaya ka ji.
Kamshi mu je da araba kuɗi. Yawa to ya tsaya nan. Ko mu je gaba. Mu je roce anyway. Mu je can wurin. A taimaka ma Alhaji dan girman Allah.
Me zan maka?
A taimaka min.
Maka me?
Zuwa jibi zan kawo kuɗin har gidan kawo man Allah ya.
Ka ga magana banza ka ji ko in ga maka gaskiya baka da kirki, baka da kirki, baka san da ake kirki ba. Na ga maka. Daga yau zaka bar gidan nan. Ka bar gidan nan.
Alhaji.
Fadda kuɗi naira gugan wuri har naira 250,000 Sai kuɗin sai gidan in saka ka a ciki, amma fi sabilillahi ka zo 5,000 ko 10,000 ta gagare ka, ba zai yiwu ba, wallahi ba zai yiwu ba. In ga gaskiya ba wani tausayi ka ba tausayi ba ne.
Alhaji.
Ƙarya kake yi. Saboda ka ne ka je ka nemi wani gida, ka bar gidan nan yau, ka bar gidan daga nan gidan. Duk garin akwai gidaje a garin nan, akwai masu shiga gidan nan, amma na saka ka a ciki. Ka zo kai mana wannan rashin mutuncin, ba zan yarda ba.
Alhaji.
Na je gaya maka.
Alhaji, ka tausaya mana. Ka tausaya ma iyali na, ka duba yaran nan Alhaji. Yanzu in ban nan ku ina da mu je kuma, Alhaji?
Idan baka bar gidan nan ba, zan sa a tumun saka a wurin nan, wallahi na gaya maka, wallahi na rantsi. Saboda haka ne na gaya maka bar gidan nan.
Alhaji. Alhaji.
Anas.
Alhaji.
Ka kule mu gidana.
Alhaji. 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 A taimaka mana ya Alhaji. Cibiyar yaran suna cikin gidan na Alhaji, a taimaka mana Allah. Rayuwa kenan. Rayuwa kenan. Takan zo ma mutum yadda duk ta ga dama. Wasu na da gidaje 10, wasu na da 20, kai akwai masu gidaje 30, waɗansu ma an ce suna da gidaje 100. Amma yau ga shi wasu za su kwana a waje saboda ba su da kuɗin kama haya, babu kuɗin sayan gida. Allah, Allah, kai ne mai bayarwa, Allah kai ne mai anshewa daga wurin waɗanda ke da shi, ka ba waɗanda ba su da shi. Allah, Allah ka azurta mu, ya Allah ka azurta mu.
Haba malam, haba malam. Mutum fa shi yake rufa kansa asiri, sannan Allah ya rufa masa asiri. Ragwancinka da san zuciyarka da san banzanka shi ya hana mu har yanzu ba mu yi gidan kanmu ba. Ka duba abokananka a ƙauyen nan. Duk sun kwaba kasa, sun yanka ciyawa, sun yi gidajen kansu, sun sa iyalansu, amma kai baka da wani aiki, kullum ka zauna. Sai dai kuɗi zai zo, kuɗi zai zo. Ka taɓa gani a inda mutum yana zaune ya yi arziki? Allah fa yana duba niyyar mutum da kuma yunkurinsa, sannan zai azurta shi. Wallahi, wallahi, na gaji. Ba zan zauna a layi ba wallahi, wallahi ba zan zauna a layi ba, gidan mu zan tafi. Ba zan zauna ba wallahi.
Tashi mu je kai ku gidan iyayen nan. Tashi mu je kai gidan iyayen nan. Tashi mu je. Kuma Allah da nan da yan kwana 2 zan je in je nan da jibi kai zan nemi kuɗin haya in biya. Bayan wata 2 da izinin Allah ni ma yana gina namu gidan mu ma mu shiga maganin matsiyata.
Allah ya sa dai baba na yadda, saboda shi ba yana fama da nashi ƴaƴan.
To ke ba yar shi bace?
To ni yar shi ce, ai ni na fita daga hakkinsa. Wa'annan yaran kuma fa.
Kai yanzu ake fara yi man rashin kuya kenan ko rashin mutunci? To wallahi sai in maida ki a hannunsa din. Kuma in tattare nawa nawa da yara na in ƙara gaba. Ta so mu je, ta so mu je. Wai ke ba za ki so ba ne ba? Ina fa gaya maki. Irin na ya sama sama ya faɗo ya ɓaci wallahi tallahi. Ko ba rashin ya ɓaci wallahi.
To ni ya zan yi da wannan buhun? Ya zan yi da wannan buhun? Ni ba zan iya ɗaukar komai ba, tashi kai.
Do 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 do. Ba ni yaran da ban yaran da.
To buhun ya zan yi da su? Ka bani da yaran da ka ji da buhun.
Ina zuwa. Ina zuwa. Ɗauko ga tukunya can. Wallahi da zikin ɓaci ne ɗauko buhun ashe na da nauyi. Wallahi ban san na rungume ba. Ashe na da nauyi. Muje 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 muje. Aba, in dai rayuwa ce kowa ai ba wanda aka haifa da arziki. Kowa samu ya a duniya, ko mu ma da ranmu, kuma na tafi fiɗa. Ba za ku san halin da nake ciki ba ne ba. Saboda haka ya zama wajibi a zo a kawo kuɗin nan a raba su. Ku ban na uku, ku kuma ku ɗauki naku guda 7, miliyan 7. Kuma abin da nake so da ku, ku hanzarta barin duka area garin nan. Saboda idan mutane suka gane cewa ku kuna tare da wasu kuɗi, wallahi talla kun shiga uku. Haka kawo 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 nan. Za a raba rabo na fi sabilillahi. Iya biyayya ne muku biyayya. Kai ni ma ba shage ne. Inan ne ni. Amma ina ka ɗaya.
Iyaye kaka da kakanni dan wannan jikoki na su LDR baby da sai su.
To, shiru, ka kuɗin kai. Kai, ka kuɗi. Ka kuɗi. Ka kuɗi.
Wato mutanen nan ba su da ganewa.
Kai,
ka tsaya in gaya maka gaskiyar al'amari.
Wallahi karka ce komai arba kuɗin nan. Karka ce kala. Wanda a yi rabo in ba ka ba yanzu lahira ta baki.
To amma
a'a, ana riga na ce sai a raba. Za ku ga magana banza magana wofi.
Yawwa, ni ma ina cikin kasan nan tsamo tsamo.
Wa innahu min Sulaiman.
Bismillahir rahmanir rahim. Ya qul ya laitani kadamta la ya tuwa idza fatal out.
Yayin da ba ya mutu. Na yi addu'a baka ƙone ba, to kai ba aljani ba ne, kuma lokacin mutuwar mu ban yi ba, saboda haka kai ba mala'ika ba ne. Saboda me za ka faɗo daga sama, dir in ba da wannan dalilai ba.
Tsakani da Allah. Tsakani da Allah.
Ni ba dan ƙarya ba ne. Kana ji?
Wai kai me kake nufi?
Za a raba, ni ma ina da kaso a ciki.
Ba Allah.
Bari in gaya ma na abu ɗaya.
Ina jin ka.
Ashe Allah yana sona, alhamdulillah. Da na zo nan ƙarƙashin bishiyar na kwanta nake jin. Yo Allah Rabina, Rabi ashe tana da rabu. Har yanzu ashe za mu yi aure da Rabi?
Kai, ina zuwa. Ka koma kan bishiyar ka. Mun riga mun gama kasafi. Zan ɗauki uku, wannan huɗu, wannan. Kai dai zan iya maka kyautar takalmin nan da ke hannuna.
Kai, to ina zuwa. Ina zuwa, za a yi ce yanzu ta ƙare.
Tabi!
Dawa.
Ashe idan kuka yi wasa,
eh,
zan ɗaga, ina da wayar salula. Zan ɗaga waya in kira jami'an tsaro.
Zo, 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 mai da wayar ka. Ka shiga cikin rabu. Dama akwai wata miliyan 1 wadda ba mu san wanda za a ba ba. Aka ɗora ma wannan. To ka yi asarar miliyan ɗinka ɗaya. Kowa uku uku shi a bashi kuɗi. Ku ya haƙuri haka nan. Allah ne ya kawo rabon shi.
Bari in gaya ma na abu ɗaya da sani. Na rantse da Allah sai dai a raba wannan kuɗin miliyan 2.5 rabi. Kai ka ɗau miliyan 2.5, shi ya ɗau miliyan 2.5, ne ya ɗau miliyan 2.5.
Kai da kake nan sama nawa gare ka?
eh, Ni?
Eh.
Kwata-kwata abin da yake jikina da kasalula sai wata naira 15.
To in ba tsinan ne ba aikin fari ba na baki aka baka miliyan 1. Kai in ba shege ba ne ba godiya kamata kai ba.
Yo Rabi!
Kai, wai kai waye kuma daga ina kake?
Ina ruwanka daga garin da nake?
Ka faɗi mana daga kake.
Daga Katako nake.
To yau za ka gane cewa ruwa ba sa'an sha, ruwa ba sa'a kwando ba ne ba.
To shikenan.
Ka jin gama. Kai.
Na gane kuran ka, so kake ka dawo Rabi asara ko?
Kana jin nan? Mutanen nan kasa musu gani. Samu hanya mu gudu.
Haka mu bi ta baya.
Kai, za ka gudu.
Wayo kunne na.
Wai waye wannan harbin?
Ni na nan sarkin yaƙin Ringim, mahaukaci na mai gari, amana na mai gari ba. Eh, ni ne nan.
Alhamdulillah.
Hatta sa a iyakar garin nan, wai an fara tare matafiya, an fara ɗiban musu kuɗi, an fara ɗiban musu dukiyarsu.
Dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi tallahi mu ba ɓarayi ba ne. Wallahi kuɗi muka tsinta a nan muke ƙoƙarin rabawa.
Rufe min baki, ɓarawon banza, ɓarawon wofi kawai.
Ranka ya daɗe. Wallahi yaran nan ne su biyu suka tsinci naira miliyan 10 kuma suka fara dambe za su kashe kansu.
Wa?
Shi ne muke ƙoƙarin mu ɗauki kuɗin mu raba masu su biyu kawai su tafiyar su.
Wa?
Miliyan 10.
Miliyan 10 ranka ya daɗe.
Kai da Allah, miliyan 10 ko kuma jaka 10?
Wa?
Da gaske ne.
Miliyan 10.
Ni na gan su ras a shimfiɗe a jajjere a cikin akwatin nan.
Wa?
To ranka ya daɗe, tunda kai ma Allah ya kawo ka, ka shiga cikin rabo.
Wa?
Miliyan 10 mutum biyar. Miliyan 2 biyu kowa.
Wa?
Ni in samu miliyan 2, miliyan 2. To ku tashi.
Yawwa.
Za mu je mu nemi ɓoyayyen guri. Sai mu je mu raba.
Me?
Yalla mai, ina da magana.
Aya!
Babu wanda zai yi magana sai bayan an raba kuɗin. Ku tashi mu je. Ku tashi.
Ya daidai na. Ya mu je mu je.
Ina muka yi?
Ka biyo.
Ku taho, ku yi nan, ku yi nan, ku taho nan. Ku taho, ku taho. Ku taho. Ku taho na ce ku shiga, ku shiga mu je. Ku shiga miliyan 10.
Rabi, kin hana zuciyata tuna komai, Rabi. Idan ina wani abu, ba abin da nake tunawa sai ke. Hatta idan ina ibada, ba wadda take zuwa mun zuciyata sai ke, Rabi.
Kar ka kauce hanya mana. A koda yaushe ina so ka dinga sa mahaliccinka idan kana ibada.
Ai san ki ma ibada ne, Rabi. Mahalicci da ya halicci zuciya shi ya sa ki a cikin zuciyata. Yadda zuciya ba ta da wani sukuni, da mutum yana da sukuni da zuciyarsa da.
Kai! Jami, sai baka da hankali? Sha sha ne kai? Kullum ka zo ƙofar gidan nan sai ka faɗi zuciya zuciya, ka faɗi zuciya fi so 100 a ƙofar gidan nan. Ashe sha sha ne kai? Har ma wata kana cewa wai ka fi tuna ta a lokacin da kake wa Ubangiji ibada. Ashe ni ban san sakare ne kai. Mahaukaci.
Ya mahaifina, ka san ni ba ɗan ƙarya ba ne. Wallahi san Rabi ba zai taɓa misaltuwa a cikin zuciyata ba, baba. Kuma duk mutanen karkarar nan, wayyo Allah na, wayyo zuciyata, kallon mahaukaci suke yin, baba.
A Allah da iko yake. Yau ka gani ina yau ina ga sharukan a ƙauye.
Wallahi na fi.
A ka tabbata mahaukaci. Mahaukaci ne kai. Duk garin nan ba wanda bai san ka kai mahaukaci ba ne, ba ka da ko kwabo ko sisi ba ka da shi a cikin aljihunka, kullum kana ƙofar gida wai kana neman aure. A ba su mahaukaci ba ne sai yau kai.
Allah ya hoci ran mahaifina, ni kullum ina ƙasa.
Kada shi Allah, tai tsaye.
Eh baba.
Tai tsaye. Laila Majanun, kakka sa in zazzagi shugaban soyayyar duk duniya. Idan tausasa harshe shine abin da kake. Ni kuma a ƙauyen nan kowa ya sani kan faɗan baƙar magana. Yanzu sai in ƙasa ƙasa da kai in gaya ma baƙar magana da har ka mutu ba za ka manta da ita ba. Eh? Ce shi. Shi ya mana. Ba za shi ne. Shi za ka shiga ne? Kin da ke soyayya kin makala wani wanda ba shi da ko sisi sai tarin magana ba abin da ya sani.
Baba, magana jari ce. Dan Allah baba, ina roƙonka. Kar a daki Rabi a gabana, saboda in an dake ta zan iya mutuwa. Ni na yarda duk dukan da za a mata amun dubinsa baba. Saboda Allah ya mallaka min Rabi, baba.
Kai sata ganin ka a ƙofar gidan nan. Kuma nan da wata guda zan yi wa ‘yata miji.
Wayo, zan mutu.
Ka mutu. Ka mutu na ce.
Zan mutu.
Mutu.
Baba, idan baka bani ita ba ko baba, zan iya mutuwa baba.
Ka mutu.
In mutu.
Ka mutu. Kuma ina gaya maka nan da wata guda zan yi wa Rabi aure.
Eh baba, wallahi baba, har zuciyata baba zan mutu.
Ka mutu na ce. Ka mutu.
Wayo baba.
An zo an ga mana mutuwarka.
Baba, Rabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo Allah na, mutanen ƙauyen na an ci amana. Wayo Rabi! Wayo Allah, wayo Allah. A rayuwa sun fi fifita kuɗi da komai, kuma a halin gaskiya so shine gaba da kuɗi. Eh? Ba damuwa, wallahi ina son ki Rabi. Ina son ki Rabi, zan so in mutu tare da ki. Duk duniya ba wadda na fi so irin Rabi.
Wallahi Allah ya baka Rabi.
Allah sarki yaro, Allah sarki. Ubangiji Allah ya maka albarka. Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Yo Allah. Sai dai gashi ban da kokobo, kuma ni ba ɗan ƙarya ba ne. Kana ji? Zan so in ma abin da iyayena suke mun, ma addu'a ita kaɗai ce. Ubangiji Allah ya sa yanda ka mun addu'an nan, Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Ɗau hanya yaro. Rayuwa ba Rabi ba rayuwa ba ce. Allah ka azurta ni da Rabi, Allah ka bar Rabi, mutane sai faɗa su. Sannunku, Rabi ta wuce ni kaɗai. Kuna ji? Kun shaida? Ku faɗa mu ji. Ku faɗa in ji. Dan Allah. Eh baba.
Bacci me kai yana?
Ba komai baba.
Aman ba wani abu ba ne, kawai ina kwance ne ina ta sake-sake. Ƙasa ita rayuwa sai da sake-sake. Ba wani abu nake tuna ba a zuciyata illa Rabi. Shi ne nake so a taimaka a je a tambayo min aurenta. In ba haka ba baba, zan iya sheƙa barzamu. Ka san ni ba ɗan ƙarya ba ne baba.
To ka mutu mana, an ka mutu sai me? Ai ne wala mutu ka hutu ta gona. In ka mutu na huta. Me amfanin ka? Mahaukaci shi ne ka kwanta kana bacci, kai baka saka nemo ba. Ba ka mai taurin sisi. Sai ka zo kai bacci ba ka da kai shi kenan, kai daga zuciya sai Rabi shi ne kawai zancen ka. To bari ka je ga maka. Baban Rabi mun gaba shi ya sai mana a kasuwa. Mun yi rigima, ka san shi wawa ne. Ni kuma zuciya gari ne. Mun yi baran baran da shi, abin da shi a gaya maka, kar ka sake taka ƙofa gidansa. Idan ku ba zuwa sai na kaje sadaki ba kai ba.
Me ka ce baba? Haba baba, haba. Bayan me kai ka faɗa da baban Rabi bayan ka riga ka san abin da zai haifar? Haba, ni ka cuce ni wallahi ba.
Kai ba ne. Da kai da Rabi. Har abada ba kai ba Rabi. Kai yanzu kai ba ka da ko sisi, ni ba ni shi ba ni shi. Kai za ka ga maka. Yanzu kuɗi shine komai. Duk abin da ka samu na rayuwa na alheri sai da kuɗi. Shi kansa auren kake nema sai da kuɗi, muhalli, abun hawa, ba abin da zaka nema sai kai kuɗi. Kuma shi ne ka sai amma sa kai. Sha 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 muka mahaukaci.
Shikenan. Baba.
Menene?
Ni kawai na yanke shawara zan shiga duniya kawai.
To shi ke nan kuwa, in har zaka dawo, Allah ya dawo da kai lafiya. In kuma zaka dawo ba a can ka shika, Allah ya ji kanka Ubale.
Haka zaka ce?
Eh, ƙwarai ƙwarai kuwa.
Haka zaka ce?
Wallahi haka nake.
Ki daina kuka Rabi. Zan shiga duniya. Zan je in nemo kuɗin aurenmu, kar ki manta da ni.
Ba zan taɓa mantawa da kai ba Ubale. Allah ya tsare. Allah ya dawo da kai lafiya.
Ya tattabarar zuciyata. Kar ki manta da ni. Ki jira ni. Kuma ba zan taɓa cire ki a raina ba.
Kayya! Abin da ka talauci Ubale. Da za ka ji ka dumu-dumu cikin kuɗi, Rabin ma manta da ita ka yi. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi, wa da cewa ya ke tattabar zuciyata. Kai, zo ki wuce ki tafi gida. Zo ki wuce mana.
A baba!
Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Ke ma ƙarya yake, da za ki ji ki a gidan wani attajiri kina cin abinci mai daɗi, kina goge baki da cinyar kaza ko cinyar ɗawisu, manta za ki da shi. Maƙaryatan banza, maƙaryatan wofi.
Baba, ni ina gaya ma koyaushe, ni ba ɗan ƙarya ba ne. Ubale ne baba.
Ubalan? Ko baka ji ba?
A'a, wata rana dai za ka kira ni Alhaji. Allah ya.
A wani garin?
A nan garin.
Amma ba nan unguwar ba. Za ka tafi ko kuwa? Ye? Ɗan can banza, wai a kira ka Alhaji? A ina zan kira ka Alhaji? Wai sai za ka yi kuɗin? Ka hanya ne sakat! Ba shi ba sa ɗaɗa. In sake jin ka sake zuwa ƙofar gidan nan, sai na buge ka da sandan nan.
Wallahi yallaɓai, wani babban al'amari ne yake faruwa a bayan gari.
Yaya labari wasu hala wani babban ɗan siyasan kaga ya taho, ka ce in yi shiri.
Ranka shi daɗe. 'Yan siyasa idan suka zo ai ba sa ba da abin da ya fi 50,000 ko 100,000. Sarkin yaƙi yana can tare da wasu baƙin matafiya sun tsinci naira miliyan 10.
Kai!
Kuɗin suna nan a cikin akwati jibge, suna nan suna niyyar rabawa.
Kai!
Wallahi.
Kai, haba, ƙarya kake dan kai matsiyaci. Kai ka san kuɗi kuwa? Kai, miliyan 10 fa kuɗi ne ba. Bari in gaya maka, miliyan 1 100,000 su 10 shine fa miliyan 1. Kana nufin akai ta ruɓanyawa akai ta har sai da aka tada miliyan 10?
Wallahi kuɗin suna nan cike da akwati. Allah ne kaɗai ya san inda suka samu kuɗin nan.
Miliyan 10.
Wallahi miliyan 10.
A bayan gari?
A bayan gari sai
Ya isa. In ji dai babu wanda ya ga kayo gidana? Ba wanda ya sani. Shiga gidan, shiga, shiga, fito min da babur. Babur dina.
Baka da fito.
Ya kuwa.
Allah ya baka nasara.
To, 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 to. Kai, kai, da ka ta Allah. Yau ni zan tuka babur ɗin da kaina.
Ka ji na gaya maka.
Daɗe. Ai ni nake tukawa duk inda za mu je in kai ka.
To yau haka na ga dama. Da kaina zan tuka.
Allah ya baka yau rai. A bar direban ya tuka mana.
Haka ka sha maki. Na ce yau da kaina zan tuka. Haka nake so kuma haka zan yi. Kun ji na gaya muku. Zan dan yi dan tattaki. Zan fita bayan gari. Kada wani shege ya sake ya biyo ni. Kun ji na gaya muku. Idan kuma wani ya sake ya biyo ni bayan gari, to idan na dawo sai na, idan mai rawani ne sai na tuɓe shi. Idan kuma zindiki ne dan iskan gari, wallahi zai za mu cakuɗa da shi.
Allah ya baka nasara.
Ta damu da mashin.
A da lafiya.
Yau.
Akwai wani kulumboto duk yadda ake da mai gari ya hanga.
Ba shakka.
Akwai kulumboto.
Bari su dawo.
Kaga yana wannan azarbabin baya son mu ga abin da ke faruwa. Akwai kulumboto a ciki. To ajima ma jima gani.
Ma jima gani.
Mu tafi zagi mu je.
Ya kai shi dan mutuwa kakar ya ne yaƙi sai barde yaƙi sai barde.
Cire min wando na an kama ruwa.
Na cire mata wando. Na sai barde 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 da obi da ina mu kullun zan tsirma wa mutum dalma aka. Ina mu kullun akwatin.
Ina mu kulli yake?
Ina mu kullun akwatin.
Sauri.
Yawwa. Sannan ku dai ji dai bani ina sanda ina mulki ba ni sanda. Yawwa, masha Allah. Masha Allah.
Ai dama jira
In ji dai ba a raba kuɗin ba.
Dama jira nake yi in gaya maka. Kuma jira nake yi duk abin da aka yi babu abin da zan ɓoye maka, zan gaya maka gaskiya.
Kai gafara can munafikin banza munafikin. Yanzu sarkin yaƙi a tsinci irin wannan a samu alkhairin nan a cikin ƙasata, amma ka kasa sanar da ni sai da in ji can a matan labuda.
Ina?
Ye?
Ya daɗe yana.
Nawa ne dashin da gaske ne miliyan 10 ce?
Miliyan 10 ce cif tana nan a shishirye. Ka san ni ba ɗan ƙarya ba ne, ba na ƙarya. Tana nan a shishirye.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Haka ake so. Wato yanzu ta so sai mu je ka ɗauko akwatin. Za mu je da ku gidana yanzu. Ko ba haka ba ni ne mai gari. Saboda duk yadda aka yi kuɗin nan na wasu Fulani ne. Akwai wasu Fulani da suka sai da shanu wajen guda 70 kwanan nan. To barayi sun bi su cikin dajin nan. Dajin nan bai da kyau. Nan aka bi su aka ƙwace kuɗin. To kun san Fulani su kuma. To duk yadda aka yi sun kewaya musu kumbar ciki. To shine barayi sai suka mutu sai suka bar kuɗin. Eh, amma Allah da za mu nemo masu zu.
To tun da haka ne ana ina da nambar hukuma.
Kai kai Eh, hukuma akwai hukumar da ta wuce nan?
danna an gaya musu.
Baka san wa yake gaban ka ba ne ne? Aje hukuma, aje ja'iri. To dan menene ne za a ƙwace kuɗi, a kwato kuɗi a hannun barayi sannan kuma a maida abin duk magana ba iri ɗaya bace haka kira wani? A'a. Hukuma ce fa a gaban ka. Ɗauko ta tashi mu tafi ina wani tsinci akwatin mu je fada ta.
An kai daɗe gaskiyar magana ita
kai. Yaya ana magana babu wanda zai sake magana. Duk in akwai mai wata magana sai an je fada a karaga ta za a yi magana. Kai ka tsinto kai ka kai zo da akwatin kawo shi nan. Yanzu ya koma kai kai kawo shi nan.
Allah
Kama mun kama mun kama mun. Rike mun sanda kai ci ci damun da Allah.
Ne.
Yawwa. Kai ka taho da mashin din.
An gama.
Ko kuma ku zo mu je fada. Kai ka taho da mashin din.
Hattara Hattara dan tsumuma.
har da sandar. Kai shamaki cire hannunka. Ina wakilai. Kama kama.
Kuka dora masa wannan kayan ku?
Kai ba komai ba komai ba komai ba komai shamaki. Ba na son ku ne nan ko? Yawwa to ku Dan yi haƙuri. Yawwa. Ku yi haƙuri, zan shiga da cikin gida in kai su wa'annan yara su samu abinci su ci. In ya so idan na fito za a yi kaso, kowa mai rabo za a bashi kasansa.
Haka ne.
Eh, ba za a cuci kowa ba. Kai kuma to Allah kai haƙuri, kar ka kira wayan nan saboda bai da wani amfani. Kuna ina? Allah baka warai.
Kai ka ce wannan kuɗin na wasu Fulani ne da suka
Ta ya ku ne Fulani. Dukkan mu nan ba Fulani ba ne.
Yau.
In aka juya aka juya wai ba Fulani.
Yawa! Yawa! Yawa!
Ka san ni ba dan ƙarya ba ne ranka ya daɗe. Allah ya kama.
Ku jira ina.
Allah ya taimake ka ranka
kai da kai.
Ranka dai, wai har cikin gida?
Na Kai kai.
Kai kai ya ne? Ya ne da Allah?
Wannan wai kai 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 wannan kurma ne.
Tare muke.
Kai.
Tare muke ranka.
A washe yana jin magana ga yayi zubin kura.
Sun mu yayi.
Kai jira mu dole da annabi.
Jira su mana.
Kai jira. Jira. Kai ba dogari ka jira.
Dan mai mutuwar zuciya ka jira mu a nan. Dan mai mutuwar zuciya. A haka zaka kare.
Fito lafiya.
Yawa kai haka.
A fito lafiya ranka ya daɗe.
Mun sa matan duka girgijin. Na gode.
Kada ku ɗan buɗe maganar nan wasu su ci su ma su shigo cikin abin nan. Kuna neman daga wannan
Dogari.
Amma waɗannan babu su fa.
Ba to ai ba su san komai ba kuma kuna so su ku saka yadda za su sani.
Ku shigo ku shigo.
Allah ya taimake ka.
Bismillahirrahmanirrahim. Sannan ku daina dora masa wannan akwatin nauyi, a sauke wannan jadda. A sauke jadda daga ƙasa. Tashi daga ciki.
Sannan dai.
Ka taimake mu.
Wato ai ni ma kun taimakawa wannan garin. Saboda a tarihi na wannan gari ba a taɓa yin baki irin ku ba. Saboda shi a tarihin wannan gari duk wani shege da kaga ya zo garin nan to ne ma ya zo yi. Amma sai gashi ku da arzikinku kuka shigo garin. To wannan abu ba ƙaramin abin alfahari ba ne. Miliyan 10 taɓija. Kaga in Allah ya taimake ni, ni ma sai in samu in canja wannan ɗan babur ɗin da na fita ran gadi da shi. To in Allah ya taimake ni kwanan nan sai kaga na canza shi.
Allah ya baka yawan rai.
Allah shi ba mu yawan rai baki ɗaya.
Amma fa gaskiyar al'amari.
Kaga, ai na san yadda za a yi. Na kuka san fa daban ne. Wallahi ba zan haɗa ku ba, ba ai da hankali na. Wallahi ba zan haɗa ku da waɗancan ba. Wai me isa kuka ga na hana waɗancan ɗin masu shigo, na keɓe su?
To ai.
Ku na kuka san daban ne. Sai na san ya ware muku na ku na tafi. Ko ba haka ba ne? Ai ba zan haɗa ku ba.
Ɗan kai daɗe. Ba fa haka.
Haka za a yi. Abadu Allah da Allah. Wai me yasa kuke wannan ne? Kaga. Yadda ka ji ɗin nan haka za a yi. Yadda ka ji ɗin nan haka za a yi. To, ko ba haka ba? Inda dai Allah ya sa na shigo da ku ciki. Ku samu ku zauna ku huta. Ni kuma yanzu zan fita a nemo muku abinci a kawo muku. Kaji kuke so ko zabbi ko ku tinkiya kuke so a bankare a zo muku da ita ga sassa sai ku.
Ni kajin nake so.
Kaji ko?
Eh.
Masha Allah.
Ni na fi son zabuwa.
Da miran kwalba.
Zabo.
Ta fi kama da ni.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Bakin zaka kalla.
Eh, ai to an haka ne wannan kai kajin kaza tura ya kamata a nemo.
A ta gida.
A to ai ita ce zubin ka.
Eh, haka ne.
Ai zumbutun kuɗi.
Da miran kwalba.
Eh. Kai sannu ku da zuwa. Sannu ku da
Kuma ba dan dai kar a ce mun kauce hanya ba, ai da mun karya alƙalami.
Ga gabas ko? Ya ma malam ya koya mana nan wai nawaitu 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 kai kai. Ina mun ya war ubancin kai.
Mai gida lafiya? Me taimaka kazan nan?
Ke, ban san shashan cikin ji. To baki zan yankawa. Baki ji an ce bakonka annabinka ba? Baki san cewa duk mai kyautatawa baki a lahira aljanna gida ake bashi fankace ce ba?
To tun da ake baki, ban taba ganin kayan ka kaza a gidan nan ba. To amma da ya suke samu?
Ai kuma sai ki. Alaikum.
Allah taimake ka lafiya.
Kai.
Allah ƙara ma lafiya.
Kai ban san shashanci dole da. Ah, ka san an ce bakonka annabinka. Kaza ce nake so in kama. Ina so in sauƙi baki da ita ne.
Kaza?
Eh.
Allah taimake ka. Ai wannan abin aikin mu ne. Mu ya kamata mu aikin wahala ai gaba muka bashi ba baya ba.
Daga baya kenan.
Ki maza da Allah to akwai ƴar farin nan ta shiga nan. Kai maza ka kama da ita. Akwai zakaru guda biyu ka yanka kamar guda uku.
Allah ya ƙara ma lafiya. Gyara! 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 Gyara ki!
To ai maza to Allah.
An gama.
Farin nan ta shiga nan.
An gama.
Ai maza.
Gyara! Gyara!
Gaba. Kaga ai abun zan da kuma sai ai magana ce abun nan.
A'a, ranka ya daɗe na ce zan yi magana da kai.
To magana da ni a kawo min kaza su kuma in ana so a magana. Wallahi ki kiyaye ni ki ji na ga miki. Kuma idan ka zan nan
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Subhanallah, subhanallah. Subhanallah, subhanallah.
Da ku da 'ya'yanku kun sa kanku a cikin wani hali sakamakon kuna zargin cewa kun aikata min wani laifi.
To bari ka jin gaya maka, ba komai ba ne yake damun mahaifinku illa baƙin cikin abin da kake yi masa.
Babu wanda zaka gaya wa damuwarka wanda ya wuce ni.
Baya jin daɗin komai a duniya.
Ni kuma ba zai yiwu an bani amana na ɗauki makullin durowa kuɗi na baka ba.
Wannan dukiyar dukiya ta ce. Idan kuma kaga cewa wani tsarin bai ba, ka bi wani sarkin.
Za mu fita mu bar muku gida.
It's 2018. To make the year lively, Mia Enterprises bounces back with a suspense-packed thriller. Wasiya 2018.
Idan Allah ya daure na, ko da ɗaya daga cikin ku a nan yana raye, to kar a raba gado na.
Ai Allah kaɗai shine son waye gawan fari.
Saboda a cikin mu akwai bara gurbi, kuma dole sai an cire shi.
Amma yaya makomar wacce bara gurbi ta fito daga ɓangaren ta?
He has two wives, two sons, each son from each wife. Wasiya 2018. He's excessively stubborn, bullheaded, cantankerous, hard-nosed, uncompromising, and bulky.
Kinga, ba zan iya rayuwar talauci ba.
Wannan shine sakin na hannu kamun na guje.
Wasiya 2018.
Babu wacce Alhaji ya aura tana matsayin bazawara.
Kin tabbata har ga Allah.
Ke ko ina kike?
Wannan magana da kika faɗa haka take?
Ba tambaya nake miki ba.
Wannan shine iya gaskiyar maganar da za ku iya faɗa ko da an je kotu.
To Alhaji Abbas, ƙaryan me zan yi kuma?
Ana makallanta fa a matsayin wacce ba ta da tarbiyya.
Kai ma baka da tarbiyya.
Ki haƙuri.
Wasiya 2018. Introducing Fresh Face, Nur Hassan is broad-minded, complacent, compliant, giving, willing, yielding, cooperative, compassionate, submissive, and obedient. Wasiya 2018.
Ai ba abun mamaki ba ne, iyayenmu ma baka raga musu ba.
Dan Allah dan Annabi duke ni in gane cewa ƙarfinka ya isa kai ma ka kawo ƙarfi.
Kawai cikin biyu ya zaɓi ɗaya, ko ne ya aure ni ko kuma ya siya min mota, ni na gaji da irin wannan rayuwa.
Executive Producer Ansari Abdul Qadir, Co-Producer Ishaq Mia. Wasiya 2018.
Ina jin nauyinka fiye da nauyin mutumin da ya ajiye abinsa na sata ya kama ni kuru-kuru.
Ai idan ka ga mutum yana kuka a gidan nan, ba sai ka tambaye shi dalilin da yasa yake kuka ba.
Wannan kukan da kika gani na yi, ni kaina ba san shi nake ba, yadda na iya ne. Ki rabu da duk abin da ya damu zuciyar mutum har ya kasance abin nan ya fito duniya ta sani.
Ina ganin kamar rikicin tsufa ne.
Duk mu haƙura da abin da Allah ya ɗoro mana.
Producer Muhammad Mia, story and screenplay Awal M. Sarki, and directed by the silent achiever Ali Gumzak Sak. Wasiya 2018.
Sarki babana, Allah sarki babana. In na ce maka babana, ka bi ni ka ce ya ɗana. Babana, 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 babana. Baba!
I am one. Ka san Allah ɗaya ne?
Dama ai Allah ɗaya ne. Ai da ala ka ce zai nuna ma ala guda 100 a cikin mu ma akwai ɗaya.
Labari mai tafiya da takaddama bisa salon nishaɗi mai taken Gundura.
Gonar wa ka je ka ɗebo rake?
A'a, baba, sai dai ka ce gonar wa ka je ka siyo rake.
Ya je ya ƙara bulbulo wata akan kwantan ta jiya.
Kowa ya ce yana son ganin bacci na, to zai yi asarar nashi.
Asarar nashi.
Ai kuɗi ba.
Labari Dan Azumi Baba, tsaftace shirin Ahmad Mai Ɗorayi.
Biyar nawa ce a cikin 30? Biyar biyar, kai zaka lissafa da kanka, ba ni zan lissafa.
Biyar biyar nawa ce a
Na ce kai zaka lissafa, ba ni zan lissafa ba.
AUK Entertainment, zabarin jigon shirin sa.
Biyar ka zo ne maka san biyar kuma. Gama kuma.
Ya zo da salo, ya tarwatsa su, ya kaɗa waye.
Allah ya kawo mu.
Wannan waƙa gaba da yawa take. Ko nan gaba in an ka ɗau mutum, kowa ya san ciwon lafiya. Ka daina shige da fice ta tsakanin motoci, in ka kashe ni kai wa mutane a.
Ya ɗauki numfashinsu, ya sakar masa kumarcin maciji, ya tarwatsa su da salon wata yaudara. Waye?
A in ma kin yi kwarto, kowa ya san surkata ce ke sai me.
Shiryawa shirin Awwal Uba Kwakwatawa, ba ta umarnin shirin yana fita ta hannun Nura Shirin.
Wai har yanzu kana tunanin akwai soyayyar ka a cikin zuciyata? Ko a yanzu na bar gidanka, ina sa rai Gundura shi zan aura.
Sahura ne mata miji.
Mune?
Miji.
Waye shi?
Gundura.
Gumme?
Gundura.
Yanzu fi sabilillahi ki ki Muhammadu Sani ki so wani Gundura.
Kai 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 kai, karfa karasa a cikin.
Duka tana faruwa ta cikin jigon shirin mai suna Gundura.
Subhanallah, subhanallah.